أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da bayani akan abin da ya shahi tarihin magabata. A lokacin da ya wuce mun yi karatu akan abin da ya shahi darasi wato na 10, yayin da muka karanci wato ci gaban bayani akan tarihin sahabi na biyu a wannan littafi namu mai suna Maza da Mata da Suka Rayu Tare da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. A yau insha Allahu za mu tashi a darasinmu na gaba, wanda wancan darasi da muka yi mun yi shi a matsayin darasi na 10, wanda kuma shi ne cikon darussan mu guda 30 da muka ce muna da su tun lokacin da aka yi watan azumi, wanda ba mu samu ida su ba har sai bayan sallah kenan. Mun yi darussa guda 10 kenan, cikon 30, wanda muka ce darussa na farko muka yi su akan abin da ya shahi zamantakewa, na biyu muka yi su akan abin da ya shahi tarbiyya, na uku muka yi su akan abin da ya shahi tarihin magabata. Na farko mun yi su a kwanaki 10 na farko na zamantakewa, na biyu kwanaki 10 na tsakiya na tarbiyya kenan, na uku na ƙarshe shine wanda muke akan shi na tarihin magabata, wanda muka ɗauko shi a 10n ƙarshe na azumi. Mun yi darasi bakwai ba mu ida ba, sai muka ce har bayan sallah saboda ba mu samu lokaci ba. Wanda mun yi darasi cikon na takwas da na tara da na 10, mun ƙara cikon wa'ancan guda 30 da muka yi bayani. Da haka yanzu muna cikin tarihin shi sahabi Ammar ɗan Yasir, ba mu ida cika shi ba. Muna so mu ida kawo labarin na Ammar, cikon magana akan shi, wanda darussa biyu suka rage insha Allah. Daga nan sai mu sake tsarin mu yadda muka saba, wanda kamin azumi ya zo muna yin darasi tare da wato tarihin magabata tare da kuma tarbiyya da wannan da muke akan shi. To don haka yanzu har mu kammala tarihin shi Ammar, sai mu dawo a tsarin mu wanda duk sati za mu riƙa ɗauka wani darasi sai mu insha Allah. ‘Yan uwa, muna yi muku fatan alheri da fatan an wuni cikin ƙoshin lahiya. Muna yi ma kowa barka da wuni da kuma fatan kuna cikin ƙoshin lahiya a duka inda kuke a rayuwar duniya. Insha Allah za mu ɗora a darasinmu na 11 kawai da muka yi bayani. Shi ne yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Amma bayan haka, wato ci gaba a cikin bayanin sahabi wato shine Ammar ɗan Yasir ɗan Amiru. Mun ji yadda annabi yake ba su haƙuri game da azabtar da su da ake yi shi da uwayensa a garin Makka, har ma ya yi musu alƙawalin aljanna a ranar alƙiyama. A yau za mu ji ci gaban bayani, wato ci gaban bayanin nasu wato kamar haka. Kenan wancan darasi da wuce na 10 mun ji cewa ga yadda aka azabtar da wato a Yasir da kuma Ammar da kuma matashi Sumayya. Wato kasancewar sun musulunta, kafirai suka riƙa azabtar da su saboda kawai su yi ridda su bar addini su dawo ga addinin gargajiya a koma bautar gumaka. Suka jure suka yi haƙuri, aka ci gaba da azabtar da su, wato azaba daban-daban nau'i kala-kala, kamar yadda muka ji a darasin da ya gabata, wanda mun ji abubuwan da aka yi musu marar daɗi kenan. Yau za mu ji ci gaban ƙarin bayani akan abin da ya gudana kenan game da su wa'annan sahabbai, wato a Yasir da kuma Sumayya da kuma Ammar ɗansu. Shi ne mala yake cewa wato za mu ji ci gaban bayani akan sahabi Ammar ɗan Yasir wato ɗan Amiru. Mun ji yadda annabi yake ba su haƙuri game da azabtar da su da ake yi shi da uwayensa a garin Makka, wato shi Ammar da uwayensa shine baban shi Yasir da mamashi Sumayya, kawai da muka ji sunayensu, muka ce Yasir ɗan Amiru, Sumayya yar Khayyat sunayensu kenan, shi kuma Ammar ɗan Yasir ken. To su ne aka ci gaba da azabtar da su dalilin musulunta da suka yi a garin Makka. To da haka sai yake cewa har ma ya yi musu alƙawalin aljanna lokacin da annabi ya zo ziyartar su daga halin da suke ciki, yake ba su haƙuri saboda a lokacin annabi baya da wata dama da za shi iya kuɓutar da su daga azabtar da su da kafirai suke yi. Da haka sai annabi yake ba su albishir na samun aljanna idan suka ci gaba da haƙuri da wahalhalun da suke haɗuwa da su.
Yake musu albishir, yake kuma tattausa musu zukatansu, yake wato tausaya musu da halin da suke ciki. To shine sai yake cewa mun ji yadda annabi yake zuwa yana ba su haƙuri, ya kuma yi musu bishara da aljanna, wato a ranar alkiyama. A yau za mu ji ci gaban bayanin nasu kamar haka. Ya ce haka dai Malam Ismaila ya ci gaba da ba ɗalibansa labarin Ammar da uwayensa. Ga ci gaban kamar haka, wato ga ci gaban bayani kamar haka. Saboda tsananin azabtar da su da ake yi, har ma Yasir, wato ɗan Amiru, baban Ammar, ya mutu a wannan lokaci, wato a wancan lokaci da aka ci gaba da azabtar da su, saboda wahala da suka sha da azaba da aka ci gaba da yi musu kala daban-daban, kasancewar su dama suna da wato mutane ne sun kama girma. Shi Yasir shine ɗansu, kaga su kuma wato manya ne sama gare shi, ba za su iya jure wasu wahalhalu ba kamar yadda shi da yake matashi zai iya jurewa. To a haka dai wato har Ammar, ko in ce har Yasir, wato ya cimma ajalin shi a ƙarƙashin wannan azaba ta kafirai da suke yi musu a cikin wannan yanayi. Shi yasa sai Malam yake ba ɗalibansa labari yadda aka kaya game da wannan labari na Yasir da kuma wato Ammar da kuma Sumayya. Ya ce haka dai wato aka ci gaba da azabtar da su, wanda dalilin wannan har ma shi wato Yasir ɗan Amiru, wanda shine baban Ammar kin, wato ya mutu a wancan lokacin. Wato har wannan abubuwa suka yi yawa suka kai ga har wato ajalin shi Yasir kin a wannan lokaci, wato Yasir ya cika. Ya ce ya mutu yana mai kalmar shahada, yana cewa na shaida babu wanda wato ya cancanta abota masa sai Allah, sannan kuma na shaida cewa wato Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Wato ya mutu yana maimaita kalmar shahada, yana cewa na shaida babu wanda ya cancanta abota mai sai Allah shi kaɗai, baya da abokin tarayya, kuma lalle na shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Da haka Yasir a nan ya cika kuma ya mutu yana mai maimaita kalmar shahada, yana furta wannan wato kalma ta tauhidi, wato cewa ya jure, ya haƙura, ya yarda har Allah karɓi rayuwar shi akan wannan addini, wato duk wahalar da zai haɗuwa da ita da azabar da za a yi mishi, wato idan dai zai samu wato ya mutu da ya tsira da addinin shi kenan. To haka ko wato Yasir ya mutu a wannan hali kenan na azaba da ake mishi, wato ya mutu yana mai maimaita kalmar shahada, yana kuma kaɗaita wato Allah da bauta, cewa babu wanda ya cancanta a bauta mai sai Allah, kuma ya yarda Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. To don haka dai shi wato Yasir yanzu mun ji yadda tashi ta kasance. To sai mu ci gaba da bayani na gaba, mu ji kuma ya ne lamarin ya kaya kenan. Shine sai yake cewa wato ya mutu yana mai maimaita kalmar shahada, yana cewa ba wanda ya cancanta abota mai sai Allah shi kadai, baya da abokin tarayya, sannan kuma Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wato kuma ya ce Yasir shine farkon wanda ya fara shahada a cikin musulunci, wato a cikin sahabbai maza. Wannan shine sahabi na farko da aka fara kashewa a cikin wannan wato farkon da'awa da aka fara, shine mutum na farko da aka kashe Yasir a cikin maza kenan. To don haka shine mutum na farko da ya fara shahada. Shi yasa ce wato Yasir shine mutum na farko wanda ya fara shahada a cikin musulunci cikin wato sahabbai maza. Sannan kuma sai mamar shi Ammar kin, matar Yasir kenan. Shine ce sannan sai mamarsa, wato ita ce Sumayya yar Khayyatu, wadda Abu Jahal, kafiran nan sarkin jahilci, wato kafiran nan sarkin jahilci na duniya wanda aka san shi da suna Abu Jahal, babban kafiran nan wanda shine shugaban jahilan duniya kenan, Abu Jahal. To sai aka ce bayan shi wato Yasir ya mutu, yanzu sai labari kuma ya dawo ga ita Sumayya.